Yashkurun laha la yashkurun laha. Man la yashkurun nasa la yashkurun laha. Wanda duk mutane za su ma alheri bai gode ba, to Annabi ya ce in kaga mai wannan baya gode Allah ma. Amin. Muna gode wa Allah. Jama'a, bari mu zubar da matukun 'yan siyasar, mu yi musu unguwa su tsaya nan tukuna, mu zuba musu ido tsakanin mu da Allah mu ga me za su yi. Amma mu ga abin da za mu duba. Jama'a, sharrin muyagun bayi, 'yan ta'adda, masu bin son rai, masu jefa wa ƙasar da suke zaune fada da tashin hankali. Don Allah, a zatonku suna son a zaɓen lafiya, a tashi lafiya, mu kawo rana ita yau ba a zub da jina ne ba? To da muka roƙi Allah muka ce Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka sa a yi zaɓe lafiya, muka karanta Alƙur'ani da hadisi. Jama'a, an yi lafiya ko da mai shakka? Wa ya nufa aka yi lafiya? Wa muke wa yabo da godiya? Allah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Wallahi an taɓa lokacin da mayaudara da sunan wani addini da ba na gaskiya ba, duk da za a yi zaɓe sun cuci mutanen, sun ce kar kowa ya yi aure, wai me zai bata da safe da rana da yamma? Ya ce sai ka shekara sama da 50 ka samu wata 'yan guzuma ku zo ku zauna ita ɗaya.
Allah ji kama gabata.
Su ce ka riƙa tsoron haihuwa, kar 'ya'ya su maka yawa. To tun da suka ɗaure su, suka hana su aure, suka hana su haihuwa, ka san kuwa a juri zuwa kogi, to wata ran za a dawo da kaskon tulu, ko ba haka ba? To da suka ɗaure su suka hana su aure, suka ɗaure su suka hana su haihuwa, suka hana su zama lafiya da mutanensu, suka ce a dinga wuro-wuro gurin da muke da mutum 20 a ce an samu ƙuri'a 3,000. To ai komai nisan dare gari zai waye. Sanda suke cutar mu da sun san za a yi katubida. Yanzu katubida din ya zo ko bai zo ba? Ina kira ga ma'aikatan zaɓe da gwamnatin tarayya a riƙe katubida da kyau. Katirida, insha Allah za a ga mutum na haƙiƙa, za a ga mutumin takarda. Yawa, mutumin na haƙiƙa ne yake dangwala hannu na zaɓe ko mutumin takarda? Domin haƙiƙa ga mu, haƙiƙa ga matanmu na aure, don dai tawa huɗu ce. Alarama kai wata ran ka gaya mu. Kuma ire-irenmu muna da yawa, kuma Allah ya ba mu ‘ya'ya, kuma ba ɗan giya, sannan ba ɗan ƙwaya, sannan muna iya aikensu. Mun za su yi wani abin da muka ga bakin muna ce ku bari. Allah ya taimake mu da da'a. To Allah ka samu waye gari a aljanna firdaus da rahamarka. Da abin da ya shafe mu na kuskure Allah ka yafe mu. Duk abin da muka yi daidai Allah ka karɓa ka ninninka mana lada. Allah kusakuran mu mun tuba, alheran mu Allah ka gwababa. To kaga wanda ya hana mutum aure, ya hana mutum gaskiya, ya koya wa mutum kisan kai, ya koya wa mutum tara hanya a kashe bako bai ji ba bai gani ba, kuna jin ya bi abin da Allah yake so? Ya bi abin da Annabi Adam yake so?
Ya bi abin da Annabi Nuhu yake so? Ya bi abin da Annabi Dawud yake so? Ya bi abin da Annabi Musa yake so, a tara hanya a kashe mutum bako? Ya bi abin da Annabi Isa yake so, a tara hanya a kashe mutum bako? Ya bi abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake so, a tara hanya a kashe bako? To sai ya koya musu rashin aure, ya koya musu rashin haihuwa, ya koya musu cin zalun bako, ya koya musu tayar da hankali, ya koya musu murɗiyar zaɓe. To sai Allah ya sa gari ya waye. Shi kenan, ina kuma ɓarawo zai shiga? To in an tashi da mutumin da yake nan da wanda baya nan, wa zai dangwala hannu ya yi zaɓe? To an tashi ƙidayawa, ƙuri'a wa za a samu? Wanda baya nan fa? To jama'a, mu gode wa Allah, mun ci zaɓe. Alhamdulillah. Kuma wani abin sha'awa, billahi la ilaha illa huwa, 'yan siyasar Najeriya da na Ingila da na Amurka da sauran guraren da aka yi zalunci sun ɓata wa talakawa rai. Wallahi ba dan wa'azin da muka yi sati mai zuwa ba, akwai wanda ba za su yi zaɓen ba. Har yan izalan ma akwai wanda ba su yi niyya ba.
Akwai su da yawa, malam.
To in dan ɗan siyasa ya ɓata maka rai ne, watakila ɓata ran da ɗan siyasa ya mun ne ya mafi nasu. Amma sai na zo na ce, jama'a, mu mu dubi Allah. Kowa ya fito mu yi zaɓe don Allah, insha Allah za a gamu. Jama'a, da mutum ya ɓata a rububi da a gana gari mugu ya ɓace, wanne ne kake ganin ɗaguwar Islam? Sai na ce, ko ba kwa so mu dubi Allah, don Allah ku fito mu yi zaɓe. In dai ba mantawa ne ba, na faɗo haka rana ita yau. Wala sai ga mutane suna bumbuntowa, sai suka ga wani abin kuma da ya daɗa zaburar da su. A musulunci haram ne ka ce mutane ku zo mai alheri, kai ka ƙi. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun.
أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Ya jama'a musulmi, wannan aya ta Alqur'ani mai girma ce, zancen Allah daga littafin Allah, wanda barna ba ta zuwa ga Alqur'ani gabansa da bayansa. Allah ya hana musulmi masu imani koyi da Yahudu. Yahudu ne zai faɗi maganar da ba zai yi ba. Yahudu ne zai maka ƙarya ya ce ga dodo nan za ka mutu. Yahudu ne zai zo ya ce kar ka yi kaza, shi ya je ya yi. Sai Allah ya nuna duk da cewa ana zaune a duniya da nagari da mugu, sai Allah ya hana musulmi masu imani ka faɗi maganar da kai ba za ka yi ba. Ayyukan alheri, in ka ce ku zo mu yi sallah, a tara kana sallah. In ka ce ku mu fitar da zakar dukiyoyinmu, in ka samu nisabi, kai ma a tarar zaka kana fitarwa. Idan ka ce jama'a kar mu yi zina, ya zama kai ma baka zina. Idan ka ce jama'a mu ciyar da iyalanmu da gwargwadon samunmu, kada mu yi ƙwauro, Allah ya hana mu ƙwauro, to kai ma kar ka yi ƙwaura. In wani a cikin musulmi ya je fara koyan halin Yahudu, ya ce wa mutane ku yi abu mai kyau, shi ya ƙi, sai Allah ya ce ya ayyuhan ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, lima taquluna ma la taf'alun, dan me kuke faɗan abin da ba za ku yi ba? Wallahi tuna wannan aya da na yi kira ranar zaɓe ta fito, na je na bincika abin ƙuri'ata, na riƙo ta da hannun dama, Na tafi gurin zaɓen unguwarmu, na je na danna, na ce na gaya wa mutane duk gurin da ƙazanta suke mata suke shara, ina alamarta? Aka ce gata. Na ce to na gaya musu mu yi sak. Na ce a nuna musu, aka nuna, na jefa sak.
Kuma haka. Kuma haka.
Kuna ji ko? Wallahi sai ga jama'ar mu gaba ɗaya da yake an koya mana da'a. Allah ya ji kan Sheikh Ismail Idris. Allah ya ji kan Sheikh Alhaji Abubakar. Allah ya ji kan su Sheikh Usman bin Fodio. Ganin kawai na jefa, wa'yansu ba su yi niyyar fita ba. Sai suka ce a tunda ya jefa mu ma bari mu jefa.
Shaida.
An yi haka ko ba a yi ba?
Shaida ne.
Ta ni na rasa kan wato wa'azin wasu. Sai ka ji mutum ya jajirce yana wa'azin zakka, ran da ya dukiya baya yi. A'a. Ka ji mutum ya jajirce yana cewa mutane a riƙe mata da iyali da kyau, sai ka ji ana cewa a kara makalla kar ka ƙara naushinta. Shi ya ce kar a yi shi ina dukan mace. Ya ayyuhan ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ya ku wanda suka ba da gaskiya, Allah ya ce lima taquluna ma la taf'alun. Wanda kuke neman ɗaukan hanyar Yahudu ku faɗa ba za ku cika ba, dan me kuke wato faɗar abin da ba za ku yi ba? In malami ya zo ya ce jama'a ai hankali da cin bashi, in kuma ka ci ka biya, to ya kamata shi in ya ci i cinye?
Shi ne kan gaba wajen biya.
To idan aka ce ga masani ya ce kar a cinye bashi, shi ya cinye. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Ya ku wanda suka ba da gaskiya, dan me kuke faɗar abin da ba za ku yi ba? Don ka ce mutane ku zo a yi zaɓe ka ƙi yi, to lima taquluna ma la taf'alun. Ka tuna wa'azin ka da Malam Yusuf Zambo? Mana ya mana. Allah ce kabura maqatan inda Allah, ya girma ya burinkinta maqatan, ƙiyayya, ƙyama inda Allah, gurin Allah, a samu wani mutum namiji ko mace an taqulu ma la taf'alun, kuna faɗan abin da ba za ku yi ba. Kun jefa wa kanku bala'i. Allah ya kyamaci mai haka, ko namiji ko mace ko sarki ko talaka ko ɗan siyasa ko malami ko mai mulki ko talaka, ka faɗa abin da ba za ka yi ba.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Na ƙara albarka.
Allah ya sake kawowa a wani gurin, atamuruna nasa bil bir, ya ku Yahudu, malaman Yahudawa, har ku ba kyau. Atamuruna nasa bil birri, yanzu kwa riƙa umartar mutane ku ce su bi Allah su musulunta, musulunci gaskiya ne. Haka Yahudawa suka riƙa gaya wa sahabbai, abin da kuke kai gaskiya ne, mun ga zuwan manzo Allah na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Attaura, mun gani a Injila. To tunda kun gani ku zo mu yi tare. Da sai a so ba za su yi ba, amma ku dai ku riƙe da kyau, dan wannan shi kadai ne gaskiya. Allah ya ce atamuruna nasa bil birri, Yahudawa, Nasarawa, munafukan musulmi, atamuruna nasa bil birri, kwa riƙa umartar mutane ku ce a yi tauhidi, a yi sallah, a yi zakka, a yi aikin haji, watan sauna an fusakum, naka je aka tara da kusa tara ku ba kwaki, kun manta da kanku, kuna ce wani yayi gaskiya. Wa antum, alhali ku ba jahilai ba ne, malamai ne, ulama usu'i, ga ilimi ga rashin hali. Wa antum tatluna alkitab, alhali ko kuna karanta littafi, ku dinga faɗan abu ko ba kwa yi.
Afala taqilun, harkar nan da kuke ta mahaukata ce. Afala taqilun, shin ba kwa hankalta ba ku dawo cikin mutane masu hankali ku bar hauka? Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah ka hana mu yaudara. Allah ka hana mu faɗa abin da mu ma ba mu yarda da shi ba. Allah ka hana mu cewa mutane ku yi kyau, kuma mutum ya koma baya shi ya mugun aiki. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu. Kuma Allah ba mu nasara mun ci zaɓe. Yawa, Bahaushe manya sai ya ce mara kunya shi yake cin tuwon gidan biki. In ji Bahaushe. Akwai wannan magana? Mara kunya shi yake cin tuwon gidan biki. To ba wai cin tuwon gidan biki ne rashin kunya ba, warwaso a gidan biki. Mara kunya shi yake warwaso a gidan biki. Wallahi na malam, ku duba jarida, ku duba talabijin, ku duba rediyo, ku saurari kalmar mutane. Duk wanda muka fito muka zaɓa ya ci, to wanda ba su yi zaɓen ba da sassafe sai gidansa. Sai suna ce wasu da 'ya'yansu ne suka yi, wa'yansu kiristoci, wa'yansu mushrikai, sun hana wanda ya ci ɗin sakat, amma fa ba su zaɓe shi ba. Sun yaƙe shi, sun ce a kada shi, suna kwance a gida. Mu kuma da muka yi dan Allah muka fita muka yi zaɓe. Amma ka gani nan, tun ran da na jefa zaɓen ban je gidan wani ɗan siyasa ba. Dan ni ba da shi ne ba, dan Allah na yi. In Allah ya sa shi ma na Allah ne, ba zai manta alheri ba ga wayannan jama'a namu. In ba na Allah ba ne, shi ya yi asara. Mu mun ci nasara duniya da lahira in Allah ya yarda. Muna kallon marasa kunya. Mu da zaɓe, su da tare ofis. Tun zaɓen Janaral Muhammadu Buhari muka ga marasa kunya. Suka dinga zaginsa suna cewa da musulmi ɗaya da musulmi biyu, wai suna so su hana musulmi zaɓen Buhari. Ana ce ya ci sai Daura. Ranka ya daɗe, mu ne kaza, mu ne kaza. Muka ce mu dan Allah muka yi. Abin da ya sa kuka ga farin jinin Buhari a gurinmu, mun ji duniya ta cika da cewa yana da gaskiya. Ya sa mu muna son mai gaskiya. Yawa, ba wai mu je mu rinka ce mu muka yi zaɓe, mu muka yi zaɓe ba. Ku je in kun yi zaɓen ai Allah ya sani. In ba ku yi ba kuma ai Allah ya sani. To da aka yi tanjan tanjan tun da kuɗi suke nema ido abu buɗe, da aka tashi kama masu karɓan kuɗin makamai, ai an kama wasu.
Gaskiya ne.
Wanda ya sa hannu a kama kuɗin a siyo makamai a yaƙi gwamnatin Buhari shine mai zaɓensa kenan. To, mu je zuwa ne. Allah ka ƙara mana imani. Allah ka tabbatar da digadiganmu a kan hanyar addinin kamar daidaici. Jama'a, mu ƙara yawa Allah godiya, mu ƙara shirin zaɓe sosai. Muna kiran gwamnatin tarayya a kula da card reader. Kuma kar wani a cikinku ya tuka ya ce zai warware. Jama'a, Najeriya nan akwai ma'aikatar zaɓe ko babu? Idan aka samu wani a cikin gwamnatin Najeriya ya zo yana ce ai karɓa karɓa, ya rushe ma'aikatar zaɓe. Domin karɓa karɓa ai ba ruwanta da zaɓe. Anya za a tara mutanen nan namu gaba ɗaya, wani ɗan duniya ya ce ya ɗaga wai yana talla a bashi awalaja. Awalaja. Yawwa, Bahaushe ya ce awalaja, kuɗin farkon ciniki, ko da Inyamuranci ko da Yarabanci. Saboda haka ya jama'a, mu tsaya akan gaskiyar nan.
Allah zai ba mu nasarar duniya da lahira, shi muke roƙo. Allah ka mana wannan gata. To jama'a, mu ƙara godewa Allah, mu kiyayi raina abin da Allah ya ba mu. Tsakaninmu da Allah, raba da a yi damunar da aka yi noma irin ta bana an daɗe. Wallahi mutane, ni dai akwai gonar da na gama girbinta ka masara ta yi goyo murɗa murɗa, da ni da iri-iri na, wallahi ban isa mu kidaya su ba. To wa ya ba mu? Allah. Allah ne. Wa muke wa yabo da godiya? Allah. Allah ne.
Allah ya kara ma lafiya.
Wallahi akwai wani ƙanina ya riga ya yanke shinkafar bana, ya yi buhunhuna, kuma ya sake shuka wata tana nan. Da yake su wajensu inda yake aiki a jihar Kano ne, kuma suna da ruwa. Allah ya ji ɗan gwamna Alhaji Audu Bako, ya fi shekara 3 da barin duniya, amma yana samun addu'a. Daga cikin aikin da ya yi, ya bayar da jan ruwa a jihar Kano. In ka je rani ya kai rani, in ka je Kano sai ka siyo masarar da aka karya yau. Ya ja ruwa ta ko'ina. Allah ka kawo mana irin gwamna Bako a jihar Filato. Wallahi idan muka samu gwamnonin da za su gyara gurin da aka tonu kuza aka rufe shi aka buɗe noma, to idan muka zo muka yi noma, wanda zai samu kamanta mu da wahala. Mu ma Allah ya ba mu. Allah muna godiya, mun ga alama tunda muka samu gwamnan da baya son fada, miyagun ƙungiyoyin kafirci suke jin haushinsa. Duk muguntar da suka kullawa gwamna Lalong, Allah sa ta koma kansu. To ne a wata jiha jama'a, an zo zaɓen ƙananan hukumomi a wata jiha. Da aka je ƙofar gidan wani babba a cikin gwamnatin, sai aka tarar da ƙuri'a 24, amma mai son gwamnati ta faɗi sama da 300. To ina amfanin su a cikin gwamnatin? Allah ya sa gwamnonin su riƙa ganewa. Wanda ya zo aka ba shi makami, a duba a ga da aka zo zaɓe ƙuri'a nawa aka samu a ƙofar gidansa. Ko wani ya yi zaɓe a naɗa wani mugu mai son gwamnati ta faɗi, shi ne kuma a kan gaba. To akwai jihar da aka yi haka. Allah sa dai ba Filato ba ce. Allah sa gwamnoni su riƙa ganewa. Allah sa shugabannin ƙasa su riƙa ganewa. A zo a yi aikin kafa gwamnati, mai yaƙi da gwamnatin shi ne ɗan gaban goshi. Wannan ba akwai ɗaukar alhaki a ciki. Amma mu da muka yi dan Allah, mu ci gaba da haƙuri. Allah baya barin nasa.
Allah duka magabata.
Gaba dai, gaba dai gora. Allah ya ba mu sa'a.
Allah ya kara ma lafiya.
Jama'a, Allah na son mu. Ya ba mu damuna mai albarka, ya ba mu kaka mai albarka. Kasan shi kuma ɗan adam, wani a cikin mutane irin kirarin Hausawa ne ya ce rogo ka ƙi gidan daɗi. Yanzu wani tun da Allah ya ba mu hatsi, ya ba mu shinkafa, ya ba mu dankali, ya ba mu gero, ya ba mu gwaza, ya ba duka ta faca-faca. Jama'a, da tsadar dankalin turawan watan da ya wuce da na yanzu, ai wani ya fi sauƙi. Me ya waje ba mu wa Allah da ya ba mu? Daidai ne mutane, yau sati 3, yau sati kaza ba a yi ruwa ba. Duk ruwan nan da aka yi mana muka samu har amfani ya yi, duk kun manta.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Ya jama'a, Allah ya mana albarka. Mu muna ganin alherin, muna wa Allah godiya. Wallahi yadda muke cin abinci a Najeriya iri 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 iri, to ka je wata ƙasar ka ce kana son gashasshiyar masara, ka ga ikon Allah in za ka samu. Wallahi wani gurin ka samu gashasshiyar masara a layi, wallahi a wata ƙasar ko kai ne sarkin ƙasar ba za ka iya samu ba, sai dai da yake yana da babban kuɗi tura wata ƙasar a kama. Amma yanzu mu masara gashashiya abu ne mai wuya a gurin mai sauƙi ko mai wuya? Wa ya sauƙaƙa mana? Allah ne. Allah muna yabanka, Allah muna maka godiya. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Allah ya ba mu hatsi, Allah ya ba mu gero, Allah ya ba mu dawa. Allah muna yabanka, Allah muna tawali kuma muna roƙo. Allah yadda kai ɗan adam, duk yadda daɗi ya kai sai mun nemi na gaba. To Allah, a na gaban Allah ka ƙaro mana ruwa, damuna ta yi harshe. Mun gode wa wanda ka ba mu, Allah ka ƙara mana. Jama'a, mazanmu da mata, yara da manya, mu je mu ta karanta Alƙur'ani, a fita waje a yi sallar roƙon ruwa, Allah ya ƙaro mana ruwa. Sha Allah nan gaba sai mun rinka yin girbi uku da damuna. Masu hannu da shuni a haƙa rijiyoyin burtsatse, mu yi noman damuna, mu yi na rani, mu yi noma da tsatse na fadama, mu yi na rani. Najeriya akwai dausayi. Wallahi ƙasa na gugan ƙasa, kan ka samu ƙasa mai albarka irin Najeriya kai sai an tona. Shi yasa 'yan corona suke ƙulla sharri, to sharrin su ya cinye su. Allah ka durƙusar da su, Allah ka gurfanar da su, Allah ka tona musu asiri da su da dukkan makaryaci. Saudi Arabia ta ce tun da aka fara rugunsumin fatalwar Iblis, mutum ɗaya tak a Saudi Arabia bai harbu da wani ciwo ba. Na ce to ai dama babu ciwon baki. Wanda aka dan mutum ya zo bai san yadda ake tarbiyyar yara ba, ya ji suna ƙiriniya, ga dodo nan, ga dodo nan, yara suka gudu. To ina doda? To haka corona take fa. Tun da suka yi ta jefa wa mutane tsoro a cikin talabijin, a cikin rediyo, sai su samu babban mutum zai ga dodo nan, ga dodo nan, da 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 da, manya da yara a ƙarƙashin gado. Menene? A ce to fito, toshe hancinka kar ka mutu. Wawaye. Allah ka taimake mu.
Saka gama lafiya.
Jama'a, shure-shure na hana mutuwa? Toshe hanci na hana mutuwa? Tsoron abin da ba tsoro ba na hana mutuwa? Wanda ma suka ƙago corona, su da kansu har ƙaryar da suke yi ma sai da suka ce su mutum dubu kaza ya mutu a gurinsu, sai dai ba kabari, mutuwarsu ba kabari, ba ɗaukan gawa, sai ɗaukan soso a akwatin gawa, sai ƙarya a asibitoci, sai yaudarar mutane. Allah ka ƙarfafe mu da gaskiya. Allah ka nesanta mu daga ƙarya. Allah ka hana mu yaudara. Allah ka rushe karɓa karɓa. Jama'a, duk wanda ko ji bakinsa na karkatawa karɓa karɓa, mu tsarge shi, mu haɗa shi da Allah. In ya tuba kuma mu bashi.
Allah ya kara ma lafiya.
Jama'a, ko mu kayan su ne? Yanzu da muka fita muka yi zaɓen nan, ya yi mana rana ko bai ba? Wayanda muka zaɓa tun da yake akwai mu sun ci ko ba su ci ba?
Sun ci.
Wanda babu su ɗin su ma sun ci? To wa yake so ya yi ta tasu?
Allah ya kara
Allah ka ƙara mana ɗaukaka da buwaya ta. Allah ka ƙara zaunar da mu lafiya. Wallahi miyagun ƙungiyoyin can marasa kirki da.
Da son su ne, da yanzu Najeriya, musamman da yanzu jihar Plateau, da yanzu ana ta faɗa. To faɗan yana kawo riba?
Gaskiya ne.
Garin wancan mugun, ka je ka gani garuruwa nawa mutanen aka tashe su saboda neman faɗa. In ka fara ƙidaya garuruwan da ya kashe, sai ka manta wani. To wannan me amfanin gwamnansa? Amma yanzu mu da aka ce tun daga ranar zaɓen nan muna nan lafiya, ai mun ji daɗi. Za mu haɗa wannan da faɗa? Mu faɗa mu ƙuri'a, gaskiya, ilimi, yin abu dan Allah, kuma Allah baya barin nasa. Allah, mun gode maka. Allah, ka ba mu hatsi, ka ba mu kayayyakin amfanin gona, muna roƙo Allah ka ƙara mana. Jama'a, mai ta addu'a Allah ya kawo ruwa, ruwa mai albarka. Allahumma inna nas'aluka an tasqiyana suqya rahmatin la suqya azabi. Allah, ka ba mu ruwan sama. Kuma Allah yana ansa addu'a. Jama'a, idan kai nan kudu dab can haka, jiya zuwa shekarar jiya, tun daga Garkawa har zuwa Mangu ana kwarara ruwan sama. Kun ga rana addu'a. Kuma yau ɗin nan ni da in ga an yi raba a Jos har tana zuba a kwano kamar ruwa. Kamar da ba mu ga raba irin wannan. Allah, mun gode wa rabar. Allah, kawo mana kuma ruwa. Kai ne mai iko. Allah, ka ba mu lafiya. Allah, ka ba mu zaman lafiya. Allah, muna yabanka. Allah, muna gode maka. Allah, ka ba mu 'yan siyasa managarta. Allah, ka ba mu maluma managarta. Allah, ka ba mu manoma managarta. Allah, ka ba mu sarakuna managarta. Allah, ka ba mu wakilai managarta. Allah, ka kiyaye mu daga miyagun wakilai. Daily Trust ta yada labaran waɗansu miyagun wakilai a wata jiha, an kama su cikin 'yan ta'adda, an ba da sunayensu da hotonsu. Sun cuci kansu, sun cuci jiharsu, sun cuci iyayensu, sun cuci al'ummarsu. Masu kirkin cikin wannan jiha, Allah ya rama muku a kansu. Mu 'yan Najeriya da in an ɗauko su za ce ga wayansu wakilai cikin ɓarayi. In an ce a wace ƙasa, kana zaman ba za su faɗi ƙasar ba? To ba su cuce mu ba? To kun yi dakon alhaki, kun yi dakon alhaki. Ina wakili, ina sata? Ina wakili, ina ta'addanci? Allah, ka hana mu zaɓen tumun dare. Allah, ka ba mu managarta. 'Yan siyasa, mun zaɓe ku dan Allah, kar ku cuce mu. In kuka ce za ku cuce mu, kun jangwalo damuwa daga gurin Ubangijin halitta, don mu kayan Allah ne, kuma Allah baya son a cuce mu. Allah baya son mu cuci wani. Ku yi hankali da cutar mu, ku yi hankali da cutar mu, ku yi hankali da cutar mu. Allah, ka taimake mu. Saboda jama'ar musulmi, ci gaba da addu'ar roƙon ruwa. Allah, ka ba mu ruwa mai albarka. Allah, ka kiyaye mana ruwan ambaliya. Allah, ka ƙara fahimtar da mu addinin musulunci. Allah, ka ƙara mana imani da gaskiya da riƙon amana. Ina yabawa talakawa managartan bayi wanda Allah ya baiwa ɗa'a, waɗanda mun karanta ayar Allah sun ji sun yadda. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Jama'a, babu shakka kowa ya san wannan aya ce ta Alƙur'ani mai girma, littafin Allah, zancen Allah, kitabun mubarakun Littafi mai albarka. A ciki Allah ya kira masu imani, mazanmu da matanmu, Allah sa da mu cikin su. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya. Allah, mun ba da gaskiya da kai, tabbatar mana da imani da musulunci da gaskiya da riƙon amana da dace na duniya da na lahira. Allah ya ce ati'u Allah, ku yi wa Allah da'a, wa ati'ur rasul, ku yi wa manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da'a, wa ulil amri minkum, da jagorori daga cikin ku. Masana suka ce maluma masana addini, fuqaha'ul umma, sun yi kira ku amsa. Wasu suka ce ba su kaɗai ba, har da masu riƙe da madafan mulki, minkum, daga cikinku, ya ku masu imani. Allah maja'alna minhum. Jama'a, wallahi talakawan mu maza da mata, yara da manya, da fifin da muka yi muka fito muka yi a ƙuri'a, da ba ɗa'a da ina wannan. Duk wanda ya je jefa zaɓen nan saboda Allah, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Ina taya ku murna, kuna taya ni murna. Allah kai muke wa godiya. Wanda kansa bai waye ba, to ya kamata ka lura. Yanzu banda Allah ba wanda ya san ladan da za mu samu. Daga ranar da muka yi zaɓen zuwa yau da rantsarwar da aka yi, jama'a, an karwa dawa, an karyawa dawa, an ƙona rumfar dawa, an ƙona kasuwar ina da ina. Ai inda an yi kuskuren zaɓen da yanzu ana ƙone-ƙone. Haka ne? Duk wanda ya zauna lafiyar nan, sai Allah ya tattara ladansu ya ba mu. Mu da muka yi zaɓen, don ya ba mu kyakkyawan sanadi. Jama'a, Alaramma da yake karatun nan, wallahi Allah ne ya bashi. Ni ma da nake kwatanta wannan fasara, wallahi Allah ne ya bani. To ya buɗe mana hanyar samun lada. Wanda duk ya karanta Alqur'ani ya samu lada. Wallahi shi ya ba mu iko muka yi zaɓen. Wallahi shi ya zaunar da mu lafiya. Wallahi shi ya san irin barnar da ya kawar, kuma zai ba mu lada. Saboda haka jama'a, mu yi murna. Yawa, Allah ya yawaita irin mu. Mutane su ma su gane. Mu riƙe ƙuri'a da kyau. Da ikon Allah, Allah zai juya mana ƙasar nan. Wata rana duk macuci sai ya faɗi. Da ikon Allah. Wata rana duk mai yi dan Allah sai ya ɗaukaka. Allah ka sa mu fito a tutar masu yi domin ka. Allah ka ɗaukaka darajojinmu duniya da lahira. Ranar tashin kiyama ka ɗaga darajojinmu. Shigar da mu gidan aljanna firdaus da rahamarka. Da iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة، تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
اللهم اجعلنا من أصحاب الجنة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Allah ji kan magabata. Saka gama lafiya.